Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ajma'in. To wato neman taimako a cikin addinin Musulunci, cewa jama'a su zo su taimaka ma addini domin addini ya ci gaba ta ɓangarori daban-daban, kamar irin da'awa ko kuma masallatai ko wa'azoji ko kuma makarantun ne, ko taimaka ma harkar ilimi, ko taimaka ma harkar da duk zai iya rayar da wasu masu rauni. Wannan ba sabon abu bane, saboda rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka duba tun a Makka da ya share shekara 13, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda, ya addini yake a wannan lokaci? Ba Musulunci yake jagoranci ba. Waɗanda suke jagoranci su ne kishiyoyin Musulunci. Da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya musulunta, wane ne ya ba shi dukiyar da zai zo ya taimaki mutane har ya kira da ita? Mutum na farko shine Sayyidina Abubakar, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda. Kusan ya saye bayi da yawa. Wannan ɓangaren da ya yi ɓangaren da'awa ne, kuma yaɗa da'awa ce, saboda wani lokacin ana buƙatar musulmi su shigo Musulunci domin a ga yawan mutane, kuma mutane su ga shawate, su ga irin tausayi da jinƙai na Musulunci. Sai na Abubakar ya rinka sayan bayi yana yanta su don ɗaya su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Har baban sai ke ce mishi, "Me yasa kake sayan bayi waɗanda suke da rauni, ba za ka sai masu ƙarfi da za su iya kare ka ba?" Kun ga wannan ɓangare ne, an taimaki rayuwarsu, sun hita daga ƙangin bauta, kuma an ƙara Musulunci yawa. Sannan kuma an samu da'awa ciki, abubuwa guda uku sun hito. Haka idan muka dibi rayuwar shi ta Madina da ya zo, domin rayuwar shi ta Maka gabaki ɗaya ba a yaƙi ba. Abubuwan da aka karantar, abubuwan da ya karantar su ne tauhidi, mu'amala da kuma kyawawan ɗabi'u, akhlaq. To da aka zo Madina, haka abubuwan suka kasance kuma suka ƙara zakuɗa. Da Allah ya so, da yadda ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo shi a cikin duniya, ya haɗo shi da mafificin littafi, ya karantar da mutane, aka zaɓa mai mafi kyawun abokai wajen ɗabi'a da halaye da taimako, da Allah na iya turo shi da dukiyar da za yi amfani da ita domin da'awa. Amma Allah bai yi haka ba. Domin mi? Linabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin a gani su wane ne za su zo su taimaki addini. Saboda haka yaƙin farko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shelantawa yi, yaƙi na biyu shelantawa yi, yaƙi na uku, duk yaƙoƙin da aka yi. Zan kawo misali. Yanzu lokacin da za a je yaƙin Uhud, bayan an samu matsaloli yaƙin Badar Sugura ba a samu yi ne ba, aka zo aka yi Badar Kubura. Allah maɗaukin sarki ya kaddare aka yi, kuma musulmi suka samu nasara, suka samu sa'a, suka kashe wasu, suka kama wasu, suka samu ganima. Da kafirai suka tashi mai da martani, sai da suka iso a Uhud sannan suka gaya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane, ya ce kowa ya zo ya kawo nashi gudunmuwa ta jiki da dukiya. Haka kuma da aka za a je yaƙin Handak, haka Manzon Allah yi. Da za a je yaƙin Tabuk, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shelantawa ya ce kowa ya kawo nashi taimako. Sai na Umar ya daɗe yana jin wani abu a cikin zuciyar shi cewa duk lokacin da za a bada taimako sai ya ga sai na Abubakar ya zarce shi. A cikin zuciyar shi ya nasa cewa lallai yau in Allah ya so sai ya zarce sai na Abubakar wajen bada taimako. Saboda haka ya je ya raba dukiyar shi biyu, ya kawo rabi. Allah maɗaukin sarki ya sanar da Manzon Allah abin da sai na Umar ya ɗarsa cikin zuciya. Saboda haka sai ya tambayi sai na Abubakar, Umar, ya ce, "Me ka baro ma iyalinka wannan dukiyar da ka kawo haka da yawa?" Sai ce, "Na baro musu irin ta, ya Manzon Allah." Kun ga kenan wannan yake nuna mana cewa gudunmuwa ce aka yi a kawo taimako domin a yada addini. Sai na Abubakar da ya je, duk abin da yake da shi ya kwashe ya kawo gaban sai na Umar. Sai na Umar ya koma gefe yana ganin me sai na Abubakar zai kawo. Yana kawowa, sai Manzo Allah tambaye shi, "Ya kai Abubakar, me ka baro ma iyalinka?" Ya ce, "Na baro musu Allah da manzonsa." Kaga yanzu wannan yake nuna mana rigangantu na ba da gudunmuwa domin yada addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ga sai na Abubakar ya kawo dukiya mai yawa, ga sai na Umar ya kawo dukiya mai yawa, ga sai na Abubakar ya kawo da tafi wannan. Sannan mu dibi sai na Uthman. Da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, an san akwai matsalar ruwa a wannan lokaci. Ba Yahude yana da wata rijiya wadda musulmi suna da buƙata da ita, Yahuda suna da buƙata da ita, kafirai suna da buƙata da ita, musulmi suna da buƙata da ita, mata da yara, maza da mata, kowa yana da buƙata da ita.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sayi wannan rijiya, sakamakon shi aljanna. Sai na Uthman, Allah madaukin sarki ya kara masa yadda, ya je ya sayi wannan rijiyar gaba Yahudi, kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashe ta fi sabilillahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Uthman, daga yau shikenan ka zama dan aljanna. Saboda haka neman taimako domin yada addinin musulunci, wannan ba sabo bane a cikin musulunci. Waɗanda suke korafi cewa an cika cewa a zo a taimaka ma addini, a taimaka ma addini, masu addini sun to masu addinin su ne za su kaɗai suke son aljanna. Ai imani ba wanda ya imanin sahabbai, kuma ba wanda ya imanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya idar da nashi, sahabbai sun idar da nasu, masu mulki a wannan lokacin da suka musulunta sun idar da nasu. Yanzu mu dibi Najashi, yana ƙasar Habasha, amma ka dibi irin taimakon da ya ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai shi ma gudunmawa ce ya basuwa, ya ba su kariya, ya ciyar da su, ya ba su ilimi, ya ba su abin nan zama lafiya haka, kuma har ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mai irin buɗe baki ya ce wai ƙungiyoyin addini suna ta kullun bara, suna bara, suna bara, to wannan kamar yana suka ne ga addini, yana suka ne ga aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara haka. Idan har mai irin wannan tunanin ya zo yana cewa ana bara, ana bara, to ya za a yi a taimaki addini? Malamai suna da lokacin da za su je su yi karatu, kuma su yi kasuwanci, kuma su zo su ciyar da addini gaba. Ai dama taimakeke ne ake cikin addini. Ku ɗalibai da malamai, ku je ku nemo ilimi, ku zo ku karantar da mutane. Ku kuma masu dukiya, ku ba da dukiya, ku je ku yi kasuwanci, ku samu lafiyayyun kuɗi, ku zuba jarin ku a ciki. Malamai sun zuba nasu, ku kuma ku zuba naku, su ma talaka su zuba nasu. Menene nasu? Su zo su saurara, su gyara ibadunsu, su gyara ɗabi'unsu, su gyara halayensu, su taimaki kansu, su bauta ma Allah da ilimi. To duk wannan kowa zai ba da nashi gudunmuwa, ya ba da nashi hannu, ya ba da tashi mai iya, wanda baya da hali ya sa jiki, wanda yake da hali ya ba da dukiya, wanda yake iya magana ya magana, sarakuna su sa baki kuma su ɗauki mataki, kuma a yi hukunci. To sai addinin Allah ya ci gaba. Amma in ba a yi haka ba, to ko yaushe matsala ba ta karewa. Aikiyoshinmu ba su irin wannan maganganu. Yadda suke kashe kuɗi, ba mu kashe kuɗi haka nan. Yanzu ka ɗauki misali coci, duk wanda zai je coci sai ya yi sai ya biya kuɗi sannan ya sabis. Sannan in aka je akwai garawar da ake ɗoɗɗora musu ta wajibi su biya. Amma mu akwai masallaci guda duk duniya da ake cewa wannan masallaci ne in dai har na Allah ne da ake cewa sai mutum ya bada kuɗi ya sallah? Babu shi. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, makarantun ne ake cewa a biya kuɗi. To amma in har ba a biya kuɗi ba, su waɗanda suke karantar wannan, wa zai ba su abincin da za su ci? Wa zai tafiyar da rayuwarsu? Ai su ba mala'iku bane da za a cewa la ya'suna Allah ma amarahum. Suna da iyali, dole sai sun ciyar da su. Su kansu suna buƙatar abinci, suna buƙatar sutura, suna buƙatar wurin zama, suna buƙatar duk rayuwa ce kamar haka. Saboda haka makarantun ne in an ce a biya mutum, an hana shi yin wasu ayyuka ne saboda ya zo ya bada tashi gudunmawa. To kuma in an biya shi, ai kafa'a ce aka yi mishi na maimakon wancan neman abincin da zai je. Don in ya nema, in kowa je neman abinci, to wa zai yi karantarwa? In kowa ya zama ɗan kasuwa, musulunci zai samu matsala. In kowa ya zama malami, musulunci zai samu matsala. In kowa zama basarake, musulunci zai samu matsala. Domin in kowa zama ɗan kasuwa, ina malaman da za su karantar da addini? In kowa zama malami, ina masu kuɗin da za su taimaka domin sayo abubuwan da za a karantar? In kowa yana jin mulki, wane ne za a yi magana ya jiya? Kowa yana jin kai ne. Saboda haka ba da gudunmawa ga taimaka ma addini, wannan wajibi ne ga dukkanin musulmi. Duk abin da mutum yake iya yi yayi. Allah maɗaukin sarki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, shin ba zan nuna muku hanya ba wadda za ta sadar da ku ga alkhairi da aljanna? Ku yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi jihadi da jikunkunanku, ku yi jihadi da dukiyoyinku Idan kuka yi haka, kun yi babban kasuwanci, za ku samu babban riba, ita ce ranar alkiyama. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya sa mu da ikhlasi cikin ayyukan da muke yi. Masu kuɗi su ji tsoron Allah, su taimaka kamar irin waɗancan masu kuɗi na farko, irin sai na Abubakar, su ma su samu daraja da falala irin wannan. Masu mulki su sa bakunan su irin kamar yadda su Najashi suka yi, irin kamar yadda sauran sarakunan musulunci suka yi, sai su taimaki addini. Su kuma malamai su ci gaba, su tashi tsaye da karantarwa domin addini ya ci gaba. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.